Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba a manta ba, a shirinmu na ya gabata, na makon da ya gabata, muna bayani akan koyi da Annabi shine mafita, inda muke bayani akan yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da iyalansa. Mun yi bayani akan garan matansa da ɓangarori guda uku: ɓangaren zamantakewa da ɓangaren ibada da kuma ɓangaren jan kunne da gyara da tarbiyya da horaswa da Annabi alaihi salatu wassalam ya ma iyalansa. Sannan kuma muka shiga ɓangare na 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da waɗannan 'ya'ya nasa masu albarka, tun daga babban su namiji Alqasim da Abdullahi da Ibrahim, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyib Tahir, da kuma 'ya'yansa guda huɗu mata, wanda ya haɗa da Ruqayya da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Da kuma mun ji Annabi alaihi salatu wassalam yadda ya 'ya'yan waɗannan tarbiyya. Daga ciki shine ya zaɓa musu suna na gari bayan iyaye na gari. Duk wanda ya duba sunayen 'ya'yan manzon Allah alaihi salatu wassalam zai ga cewa duka sunaye ne masu kyau, masu ma'ana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaburar da mu, yana horar da mu akan cewa mu sawa 'ya'yanmu sunaye masu kyau, saboda suna linzami, suna yana bin mutum. Kuma idan mun ga suna mara kyau, mu yi ƙoƙari mu canza shi ya koma mai kyau. Sufyanu Sauri yana cewa yana daga haƙƙin wato ɗa akan mahaifinsa ya kyautata masa suna, ya masa aure, ya kuma ya kai shi haji in yana da hali, ya kuma kyautata ladabinsa. To sannan cikin 'ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam za mu ga akwai Ibrahim, wanda Anas ɗan Malik a cikin hadisin da Muslim ya rawaito mai lamba ta 2315 yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an haifa min ɗa a jiya, kuma na sa masa sunan mahaifina Ibrahim, millata abikum Ibrahim, ya sa masa suna Ibrahim. To mu duba mu ga yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya mu'amala da waɗannan wato ‘ya'ya nasa maza da kuma ‘ya'yansa mata. Bayani ya gabata cewa Annabi alaihi salatu wassalam Allah azurta shi da ‘ya'ya mata waɗanda suka dukkaninsu sun girma, kuma dukkaninsu sun yi aure, kuma kowace a ɗakin mijinta ta wato Allah ya karɓi ranta. Su kuma mazan sun rasu duk suna ƙanana. Su ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maza sun rasu suna ƙanana. Kuma mun faɗi hikima da ta sa Allah ta'ala ya ba shi ‘ya'yan kuma ya karɓa. Na farko, domin dama waɗanda suke cewa bayansa ba za ta yi kyau ba ko ba za ta zarce ba, Allah ta'ala ce inna shani aka huwal abtar. Wato haƙiƙa mai aibanta ka shine mai yankakken baya. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke ba, zuriyarsa na nan har yau, waɗanda suke da kyakkyawan nasaba da kuma wato nasaba har izuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan gida daban-daban. Kuma har yanzu ana girmama gidan manzon Allah, ana mutunta gidan manzon Allah, ana ƙauna gidan manzon Allah. Ko da wasa ko da ƙarya mutum ya jingina kansa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga mutane suna girmama shi, suna mutunta shi, don sun san gida ne mai daraja, gida ne mai kima, gida ne mai albarka. Sannan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa 'ya'yan nan nasa mata ƙauna, yana karrama su, yana damuwa da su, wanda wannan shine wato dalili da ya kamata mu duba na yadda a zamanin jahiliya mutum baya son haifa masa 'ya mace. Wani an haifa masa 'ya mace ya dinga ɓata rai kenan, yana shan kunu. Wa idza bushira ahaduhum bil unfa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ta'ala ce in aka ma ɗayansu bishara an maka haihuwa, zai ce me aka samu? Idan an gaya masa cewa an samu ya mace, sai ya ɓata rai, ya sha kunu, ya nuna damuwarsa akan cewa bai so aka haifa masa ya mace ba. Da kuma Allah ta'ala cikin rahamarsa, da ɗa namiji da ya mace duka baiwa ce da kyauta daga Allah, kuma kowane ana samun nagari, kowane ana samun ba nagari ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ya kyautata musu, za su kasance sutura a gare shi daga wuta ranar alkiyama, waɗannan ‘ya'ya nasa. Mun ci Annabi alaihi salatu wasalam wajen aure duka waɗannan ‘ya'ya nasa huɗu Ya zaɓa musu maza na gari, maza dattijai masu daraja, masu addini, masu ƙima, masu mutunci, masu martaba. Wanda muka fara da ‘yarsa babba Zainab, wanda ta auri Abul As ibn Rabi al-Qurashi, wanda ɗan ‘yar uwan na Khadija ne, Halatu bintu Khuwailid. Shi Abul As mutum ne daga cikin mutane da ake ganin darajarsu ta ɓangaren mai arziki ne, mai amana ne, kuma ɗan kasuwa ne. Kuma mun yi bayani cewa bayan wato zuwan musulunci, Zainab ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta karɓi musulunci a hannun babanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Abil As bin Rabi'i bai karɓa ba a lokacin. To saboda haka sai ya zama musulunci ya shiga tsakaninsu. To amma duk da haka ta ci gaba da zama akan musuluncin ta, shi kuma ya ci gaba da zama akan shirkarsa. Kuma lokacin ba a saukar da aya cewa a raba tsakanin masu aure ba saboda bambancin addini. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam hijira zuwa Madina, ita kuma tana tare da shi a Makka. So shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zauna a haka. Da Quraysha suka fito yaƙin Badar, Abul As bin Rabi al-Qurashi ya biyo su. Yana cikin mutanen da aka kama mutum 70, bayan an kashe mutum 70 yana cikin 70 da aka kama. Shine Nana Aisha take gaya mana cewa lokacin da mutanen Makka suka aiko a fanshi ribatattun yaƙin su, fursunonin yaƙin su, sai Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta aiko da abin wuyanta, tana son wato a fanshi mijinta da shi, wanda wannan abin wuya kuma Nana Khadija ta bata shi lokacin da ta yi aure. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan abin wuya, ya tuno da Khadija, ya tuno da yarsa, ya tuno da irin abin ɗin nan. Saboda haka sai yake cewa sahabbai, in kuna ganin a sake shi saboda ita, a mayan mata da abinta, to shikenan. Da haka sahabbai suka amince, aka yi shawara da su, suka amince, aka sake shi, aka kuma ba shi abin wuyanta ya kai mata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alkawari da shi cewa in an je, in ya koma, da Allah ya aiko Zainab ta zo ta ga mahaifinta. To kuma haka aka yi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Zaid bin Haritha da wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya ce ku kasance a baɗani ya ajuja, za ku ga Zainab ta zo, sai ku taho tare da ita, ku yi mata rakiya zuwa gida. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi wannan siriki nasa Abul As bin Rabi cikin surukutansa, sannan kuma ya ce cewa ya mun magana, ya mun gaskiya, ya mun alkawari, kuma ya cika mu. To da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawari cewa in ya koma gida zai aiko da Zainab, kuma ya cika alkawarin, sannan kuma suna nan tare. To haka nan ta ci gaba da zama har sai lokacin da ya musulunta, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayan masa da matarsa, wasu ma suna cewa da auren farko a wata ruwayan. To haka nan mun ga mata yarsa ta biyu Ruqayya, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba mata miji na ƙwarai, inda ne ya ba Uthman bin Affan, wanda shine al-Khalifatur Rashid, kuma yana cikin halin da Usman ya fice da shi bayan kyauta da arziki da imani, mutum ne mai tsananin kunya. Ha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son sa sosai, yana girmama shi, kuma har ya masa bishara da aljanna. Wannan ne ma yasa lokacin da Ruqayya an tafi yaƙin Badar, a hanyar dawowa daga yaƙin Badar, wato shi kuma ya tafi yana jinyarta, sai aka yi karo da su, su sun dawo daga binne ta, sahabbai kuma sun dawo daga Badar. Ana murna an ci yaƙi, an ci nasara a Badar, nan kuma ana nuna alhini da damuwa na rasuwar Ruqayya. Saboda haka ne ma aka ƙirga Sayyidina Usman cikin wanda suka je Badar, ko kuma aka bashi abin da aka ba mutanen Badar, sannan kuma ana ƙirga shi a cikin ahlu Badar saboda ya zauna ne da izinin manzon Allah alaihi salatu wassalam don yayi jinyar matarsa kuma ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan ta rasu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa kanwata Ummu Kulthum. Ita ma Ummu Kulthum din a hannun shi ko a Sayyidina Usman ta rasu. To kaga kenan shi Sayyidina Usman shi aure ƴaƴan manzon Allah guda biyu, sai Abul As bin Rabi. Sai kuma Fatima. Fatima ita kuma Ali bin Abi Talib, shi wannan auren gida ne, auren zumunta ne, domin Aliyu bin Abi Talib ɗan Abu Talib ne, Abu Talib kuma ɗan Abdul Muttalib ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan Abdullahi ne, Abdullahi kuma ɗan Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib yana da ‘ya'ya maza guda 11.
Yana kuma da 'ya'ya mata guda shida ko bakwai. Waɗannan 'ya'ya maza nasa akwai wato shi Abu Talib, akwai Abdullahi. Wata ruwaya ma ta nuna da shi Abu Talib da Abdullahi ko da Quthmu ne, suna nan dai su uku waɗanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kenan sun zama 'yan mazazar suke da Ali bin Abi Talib da Annabi alaihi salatu wassalam. To da haka auren da aka yi da Fatima aure ne na zumunta, aure ne na cikin gida, aure ne na Bahashim ya auri Bahashima. Kuma dama mun yi bayani cewa ita Fatima bintu Qais, mahaifiyar Sayyidina Ali da Ja'far da Aqilu da Talib da Jumana da Ummu Kulthum, ita ce ta reni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin kakansa, bayan ya dawo hannun amminsa. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata babarsa ta biyu. Kuma wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya riƙe mata wasu daga cikin ƴaƴan, kamar shi Ali bin Abi Talib. Saboda haka Ali bin Abi Talib tarbiyyar manzon Allah ne, a gidan manzon Allah ya tashi. Shi yasa ya samu ilimi, ya samu basira, ya samu fasaha, ya samu zalaka, ya samu jarumta, ya samu ƙarfin hali. Duk wata sifa da za a yabi namiji da ita ko a yabi mutum da ita, ko na kirki ko na ɗabi'a, dukkanta, kyan nasaba, kyan asali, jarumta, ilimi, fasaha, dabara, sadaukantaka, duka Sayyidina Ali ya samu irin waɗannan sifofi, kasancewar renon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya zo ya zama sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta hanyarsa zuriyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fantsama a duniya ta hanyoyi guda huɗu: hanya Aqilu ɗan uwansa, da Ja'far ɗan uwansa, da kuma shi Ali ɗin. Aqilu, Aliyu, Ja'far da Abbas. Abbas shi kuma aka samu Abbasiya. Abbas shi ma ɗan Abdul Muttalib ne, shi ya haifi Ali bin Abdullahi bin Abbas, shi kuma ya haifi Ali bin Ali bin Abdullahi bin Abbas, wanda kuma ta nan ne kuma aka sami zuriyan Abbasawa, wato gwamnatin Abbasiya, waɗanda suka yi shekara sama da 600 suna gudanar da mulki da gwamnati tare da yawan nan nasu, duka daga zuriyan wato Abdullahi ɗan Abbas suke. Da haka shikenan waɗannan ta nan ne zuriyar ta fantsama a duniya. Da haka waɗannan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun dama mun yi bayani, duk wanda aka ce dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai dai a ce ya fito ta hanyar ko ‘yarsa Fatima, tunda waɗannan ‘ya'ya nasa na farko dai mazan ba wanda ma ya girma balle ya aure. To su kuma matan biyu daga ciki sun haihu, amma ‘ya'yan ko ba su yi tsawon rai ba. Kamar ita Zainab ta haifi Umama, Umama kuma ita Sayyidina Ali ya aura, amma ba ta haihu da Sayyidina Ali ba bayan rasuwar wato Fatima. Haka kuma akwai shi Sayyidina Usman, shi ma ya haifi Ruqayya, ta haifa masa ɗa Abdullahi, shi ma Abdullahi ya rasu yana ƙarami. Saboda haka ita kuma Ummu Kulsum ba ta haihu ba. Wannan yasa zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fito ne daga gidan Fatima. Ita ta haifi 'ya'ya guda biyar, kuma biyar ɗin nan huɗu daga ciki ta nan zuriyar ta fantsama a duniya. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai kuma Muhassin, akwai kuma Ummu Kulsum ne da ko mata dai guda biyu da Zainab, mata guda biyu da maza guda uku. To ɗaya namijin ya rasu yana ƙarami, amma biyun Hassan da Husaini sun yi zuriya da yawa, sun yi al'umma da yawa, sun kuma fantsama a duniya. To wannan shi ya bayar da wato ya zama adadinsu mai yawan gaske, sun cika faɗin duniya. To in muka duba wato wannan gida na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga gida ne na ilimi, gida ne na tarbiyya, gida ne na daraja, gida ne da na mutunci da kima. Kuma duk wanda ya fito daga wannan gida dama an san ya fito da gidan da ya fi kowane gida daraja a duniya, kuma ya fi kowa sa'ar gida, ya fi kowa sa'ar uba, ya fi kowa sa'ar uwa, ya fi kowa sa'ar dangi. Saboda ya fito daga dangin da ya fi kowane dangi, gidan da ya fi kowane gida, baban da ya fi kowane baba, uwa da ta fi kowace uwa, ɗan da ya fi kowane ɗa, jikan da ya fi kowane jika, duk daga gidan manzo Allah yake fitowa. Zaka duk wani abu na annabi to ya fi na ko'ina. Ɗan manzo Allah ya fi kowane ɗa, jikan manzo Allah ya fi kowane jika, matan manzo Allah ta fi kowace mata, dangin manzo Allah sun fi kowane dangi. Ke ko jaki ne ya fito a gidan manzo Allah ya fi dukkan jakuna, dokin manzo Allah ya fi kowane doki, raƙumin manzo Allah ya fi kowane raƙumi, rigar manzo Allah ta fi kowace riga. Komai na manzo Allah to irin wannan ya fi na dukkan wato irin wannan kalar har duniya ta tashi ba za a samu wani abu da ya wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
To wannan yasa shi Ali bin Abi Talib ya auri Fatima, kuma mun bayani cewa shine farkon matasa da ya fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Abubakar shine farkon dattijan da ya fara amsa saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce waye farkon shiga musulunci, sai malamai su ce a ɓangaren mata ko a ɓangaren maza, a ɓangaren yara ko a ɓangaren manya, a ɓangaren bayi ko a ɓangaren 'ya'ya. Kowanne akwai amsar da za a baka, ko a ɓangaren mawali, wato barori. In ka ce a ɓangaren yara kake so a maka bayani, wanda ya fara shiga musulunci shine Ali bin Abi Talib. In ka ce a ɓangaren dattijai, sai a ce maka Abubakar Siddiq. In ka ce a ɓangaren mata, a ce maka Nana Khadija. An ce a ɓangaren bayi, a ce maka Bilal. An ce a ɓangaren wato mawali, sai ka ce maka Zaidu bin Haritha da Ummu Ayman Albarakatul Habashiya. To haka nan Ibn Kasir ya ce ba a yankewa a cewa wani ne farkon shiga musulunci mutlaqan, sai a ce Abubakar. Amma an ce a farfasa kuma a yi bayani dalla-dalla, sai a ce to a ɓangaren mata kake nema ko a ɓangaren maza, a ɓangaren yara ko a ɓangaren manya, a ɓangaren ‘ya'ya ko a ɓangaren bayi, a cikin bayi ma wanda aka ‘yanta ko wanda ba ‘yanta ba, to kowanne za a nemo maka amsa a cikin waɗannan ɓangarori. To daga cikin wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne tarbiyyar ‘ya'yansa shine yin shawara da su kansu matan kafin wato ya aurar da su. Ata bin Abi Rabah ya ce lokacin da Ali bin Abi Talib ya nemi auren Fatima, sai ya je wajen manzon Allah alaihi salatu wasallam, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya same ta, ya ce mata haƙiƙa Aliyu ya gaya mun yana son ki. Sai ta yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya aurar da ita. Wanda dama su ɗabi'a su kenan, idan an sami amincewa mace shine alamar shirinta. Wannan shi ake kira as-sukutu ridan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ka aurar da budurwa sai an nemi izininta. Aka ce ya Rasulullah, ya za a gane izininta tunda na da masu kunya ne? Yace an taskuta. Kamar da Bukhari ya rawaito mai lamba ta 5136, Muslim mai lamba ta 1419 daga hadisin Abu Hurairata. Da haka ita ya amana ce a wajen mahaifinta, da haka baya ba zai aure da ita ba sai ga mutumin da ya tabbatar mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam baya wato tsanantawa wajen ba da sadaki ko wajen aure, a ce sai an ƙure mutum har sai ya kai ga cin bashi, ko sai an ƙure shi an ƙaramar da komai na hannunsa sana ce maka ga mace na aje, Allah ba da zaman lafiya. Bayan zaman lafiyan da ya ƙare a hanya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aurar da 'ya'yansa ne da sadaki wato mai sauƙi. Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Aliyu bin Abi Talib wato ya auri na Fatima, sai yake cewa na auri Fatima. Sai ya ce ka ba ta wani abu. Sai ya ce ba wani abu a hannuna. Sai ya ce ina sulkenka wanda ake kiransa alhatamiya? Ya ce tana guri na. Ce to ka ba ta shi. Wato wannan shi aka fara siyarwa aka mai da shi a matsayin sadaki. To ina ga yanzu da sai ka ga a wurin biki ma kaɗai da gurin walima da gurin fati da abubuwan da za a yi, sai ka ga an kashe miliyoyin kuɗi. To a sassauƙaƙa shi ne ya fi sauƙi. To haka nan kuma za mu ga malamai suka sa baki a wannan ɓangare dangane ga sadaki. Shi dai a Alƙur'ani wanda muke karanta tun daga Suratul Fatiha zuwa Nasi, ya yi maganar sadaki amma bai faɗi yawansa ba, bai faɗi cewa iyakarsa a sama kai ya wuce kaza ko iyakarsa a ƙasa kai ya wuce kaza ba. Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khuzu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Ba a faɗi yawansa ba. So da haka Alƙur'ani in shi kake karantawa zaka tarar babu iyakar sadaki a sama, babu iyakar sadaki a ƙasa. So da haka Alƙur'ani ko nawa ka bayar, komai yawansa ba za a ce yayi yawa ba, komai kaɗan ɗinsa ba za a ce yayi kaɗan ba, babu iyaka. To haka na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tantance ingantattu wajen sama da 8,000 ko 16,000 mukarrar waɗanda aka tantance, Ko suke hannun al'umma yanzu, to za ka ga a ciki ba a yanke wato sadaki a hadisi cewa sadaki kada ya wuce kaza ba. Za ka kana karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa samun wata ruwaya ingantacciya ba a iya abin da ake da shi a hannu yanzu na yawan hadisai wanda ya ce kada sadaki ya wuce kaza ko kuma sadaki kada ya gaza kasa. So babu iyaka a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran dawo kuma addinin Qur'ani ne da hadisi. Sai mu dawo sahabbai. A cikin sahabbai da manyan sahabbai, wato al-khulafa'ur rashidun da al-asharatu mubashshiruna bil janna, da waɗanda suke yin fatawa kamar yadda Ibn Qayyim ya kasa cikin Ilamul Muwaqqi'ina, a alamil ko a alamil muwaqqi'in ko ilami, zaka iya fataha kace a alamil muwaqqi'ina, za kuma ce kuma ilamul muwaqqi'ina ko a alamul muwaqqi'ina. Duk kowanne an karanta kuma kowanne da ma'anarsa. Alam, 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 ka gani a alamul muwaqqi'ina ya zama manyan masu sa hannu akan fatawa. Ilam kuma sanar da almuwaqqi'ina, sanar da su a san su waye su. To kowanne da alam da ilm kowanne yana ɗaukan ma'ana. To littafin an karanta shi da ilam al-muwaqqi'in, kuma an fassara an karanta shi da a'lam al-muwaqqi'in. So kamar yadda Sheikh Bakar Abu Zaid ya faɗa cikin wato rayuwar Ibn Qayyim da suna littattafansa da dabɗin suna littattafan, cewa kowanne aka karanta da wannan guda biyun babu laifi. A cikin littafin ya kawo waɗanda suka shahara da fatawa cikin sahabbai, masu yawan fatawa mutum kaza, da masu ƙarancin fatawa mutum kaza, da masu fatoyinsu ba su wuce shafi ɗaya ko biyu ko fatawa 10 ko 20 kawai aka ruwaito sun bayar ba. To dukkanin waɗannan sahabbai ɗin da ake dogara da su wajen fahimta addini, babu wani daga cikinsu da ya ce sadaki in yi ƙasa da kaza ba aure, ko in yi sama da kaza ya yi yawa. Babu wannan. Saboda kaga kenan babu maganar sahabbai. Haka tabi'ai da fuqaha saba'a su ma ba a samu wani yayi wa sadaki iyaka a sama ko masa iyaka a ƙasa ba. Haka su ma suka bar abin ya tafi, mai yawa ya bayar, mai kaɗan ya bayar, kowa a bashi abin da mace ta yadda da shi, abin da yarjejeniya kamar ciniki ne. In ana taya sadaki ana ƙarawa ana ragewa, ƙara mun rage, ƙara rage, har a daidaita. Mutum yana da shi, wannan da kake ga mai yawa a wajen wani kaɗan ne, wanda kake ganin kaɗi a wajen wani mai yawa ne. Yanzu wani zai ba da 50,000, amma 50,000 ɗin nan kafin ya tara ta sai da ya shekara yana tari. Duk wata yana aje 5,000, sai da ya wata 10 sannan ya tara 50,000. Wani kuma za ga ya ba da miliyan 5, shi ko miliyan 5 ɗin nan kamar ka ɗauko ₦5 ne a jikinka ka bayar. Shi ko miliyan 5 a gurinsa a ciniki ɗaya ma ya samu miliyan 5. Saboda haka ba za ka wa mutumin da ya ba da wancan hukunci da wancan ba. Shi yasa wani a gurinsa kaɗan ɗin mai yawa ne, wani kuma a gurinsa mai yawan kaɗan ne. In an duba halinsa da wadatarsa da samunsa, za ga dan ya ba da miliyan 5 ko miliyan 10 ko ma 100 ya bayar, shi zai iya, saboda a gurinsa miliyan 100 kamar 10,000 ce a gurinka. Wani kuma aka ce ya fito da 50, kafin a haɗa 50 ɗin ma sai an haɗa da taimakon yan uwa da sauransu. To kaga ba za a yi wa sadaki iyaka ba, saboda kowa akwai abin da zai iya bayarwa, kuma akwai abin da zaka gan shi mai yawa a wajen wani kaɗan ne, zaka ga wani kaɗan ne a wajen wani mai yawa ne. To zaka shi yasa shari'ar musulunci ba ta yanke ga irin iya inda za a tsaya a sadaki ba, baka bar dama kowa ya ba da abin da Allah ya hore masa. Sai da aka zo kan malaman mazhaba da aka fara samun fatawa akan iyakar sadaki, kuma malamai muka ɗauki mazahib guda huɗu, Malikiya da Shafi'a da Hanbaliya da Hanafiya, za mu ga mazhabobi uku ko biyu daga ciki, bayan su mazhabin huɗu sun yi ittifaqi sadaki da iyaka a sama, da Malikiya da Shafi'iya da Hanbaliya da Hanafiya, ma'ana da mazhaba Abu Hanifa da mazhaba Imamu Malik da mazhaba Imamu Ahmad da ta Imamu Shafi'i da ta Imamu Ahmad. Waɗannan mazahib guda huɗu sun ce sadaki bai da iyaka a sama. Me suke nufi? Ko nawa ka bayar, komai yawansa, ba za ka da yayi yawa a fasa auren, ko kuma tunda yayi yawa a rage, ko kuma tunda yayi yawa a'a. Ko nawa suka ce aka bayar, komai yawansa a karɓa. To da aka dawo ƙasa ne sai suka rabu biyu. Malam Abu Hanifa ya ce a ƙasa a yi masa iyaka, kai ya ƙasa da dirhami 10. Imam Malik ya ce kai ya ƙasa da rubu'u dinar. Wannan fatawa ce daga waɗannan manyan malamai guda biyu. Amma Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Shafi'i, waɗanda su daga bayan waɗannan suka zo, kenan kaga Imam Shafi'i kafin ya fata tasa fatawar, wataƙila sai da ya ga ta Abu Hanifa, ya ga ta Imam Malik, tunda almajirin Imam Malik ne shi. To haka ne shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal, shi kuma kamar almajirin Imam Shafi'i ne. To kaga shi yana ƙasa da Imam Shafi'i, Imam Shafi'i yana ƙasa da Imam Malik, Imam Malik kuma yana shi ma ƙasa ƙasa da Imam Abu Hanifa, tunda abin nan ɗinsa ne. To kaga wannan ya nuna wato cewa babu kowa bai samu hadisi ba, fatoyi ne kawai. Shi yasa wasu da suke matsawa cewa sadaki in ya ƙasa da kaza ba aure, sai kaga cewa ba su ma san abin da suke yi ba. Auren da Allah ta'ala ya faɗa Alƙur'ani, manzo Allah ya faɗa hadisi, aka yi duk auren da aka yi sahabbai da abubuwan da aka yi. Kuma ka duba rayuwar sahabbai ma za ka iya kawo misalai guda huɗu ko biyar wanda zai nuna maka cewa sadaki bai da iyaka tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sauka ake bayarwa. Daga ci akwai auren Abdurrahman bin Auf, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi nawa ka bata, ya ce nawat wazan nawa, wato kamar wani ma'auni suke amfani da shi, kamar a sa ƙwallon dabino ana a sa gwal ana auna. A gani ba a faɗi nawa ba ne, haka aka yi sadakin, bai tambaye shi cewa to ya yi yawa ko ya yi kaɗan ba. Haka nan ka duba wato auren Ummu Sulaimin, mahaifiyar Anas bin Malik, za ga ita da kalmar shahada ma aka yi auren. Akwai auren ma da aka yi shi da takalmi ma, da malamai suna sukan ingancin isnadin, wanda shi takalmi. Akwai wanda aka yi da bargoma, ya bargonsa kenan. Aka ce to akwai wanda aka yi mama aka min alqur'ani, ko ka ka koya mata qur'ani, an aura maka ita. Saboda malamai suka ce shi wannan qur'ani za ta amfana da wannan karatun da za a koya mata. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wannan, an bayar da yawa, an ba yi kaɗan bai yawa ba, in an ba da kaɗan ko bai yi kaɗan ba, kowa ya gwargwadon ƙarfinsa. Sannan muka kuma ɓangaren abin da ake kira kuma kayan ɗaki, za mu ga kayan ɗakin da ya zo a cikin ruwayan Imamu Ahmad, wanda shi Albani ya inganta shi Sahih Targhib wa Tarhib ya lamba ta 3301, cewa an Ali bin Abi Talib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma zawwajahu Fatimata ba asma'aha bi khamilatin. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya aurar da Fatima ga Sayyidina Ali, an aika ta da gwado, kamar mayafi kenan, ko khamila, akan ce khamila katifa, ko kuma a ce khamila gwado ko mayafi. Wa usadatin, sannan an kai fulo min adamin, wanda aka yi fulan shi ma na fata ne. Hashuhu lif, hashuha lifun, shi cushen cikin fulan to kaba aka sa ciki. Da mun san fulo akan yi na rimi, mun sha kwanta akan fulan rimi, in ya huje kawai ka ga ka yi butu-butu. Akwai kuma fulan da cushen ma ciyawa ce, ciyawa ake cusa a ciki katifa. In kana jujjuya wata dai kawai ka ji tsinke ya fito ta cin katifa ya tsire ka kawai, saboda cike take da harawa da ciyawa ake cika cikin katifar. An yi ta auduga, ita ce mai ɗan tsada lokacin. An yi katifar rimi, an yi katifar auduga, an yi karan gado, duk waɗannan mun kwanta a kai, da katifar rimi da ta abin nan, da ɗan gadon nan bono. Haka zo kuma aka fara yin katifa irin ta bature ta roba, cin za a siyo ta ita ma ga ta nan. To saboda haka hashuha, cushen cikin filan leaf, ganyen wato yasga da dabino, shi aka ciccusa ciccusa aka ɗinki. Wa rahayaini, kuma an bayar da wato abin nan ɗin niƙa, injin niƙa. Mun san da akan kai mata da injin niƙa guda biyu. Injin niƙa ɗin da shi ne wato abin nan ne, dutse ne, ɗaya ɗaya a kwance, ɗaya kuma na gurza, durƙusa ake yi ana gurza tattasai da tumatiri, a ɗebo a da shi a sake gurzawa, can kuma an tare da kwano ko an tare da faranti, a gurza a gurza a gurza, in ya zuba sai a sake da shi, a ta gurzawa a ta gurzawa, da haka za a yi miya, sai an gurje shi da mace tana kai ta tana gurzawa, haka ake da shi ake yin abin nan ɗin. Wasaƙa'in, sai kuma aka bata jarka, kamar ka ce wato salka ta zuba ruwa, kamar irin randa kin nan. An sha ɗora mana randa ta tukunya, Tukunya da randa da tulu haka ake kai amarya da su. Da abin nan har zuwa ake gidan amarya saboda za a sha ruwan sabon tukunya, sabuwar tukunya a zuba ruwa cikinta da randa. Saboda randa sabuwa an aka zuba mata ruwa sanyi yake yi. Haka za a je a ce an je a sha ruwa mai sanyi a gidan amarya saboda an kawo mata tulu. An kawo mata ruwan tulu da na tukunya da na randa. To wannan saƙa ita ce rataye ta ake yi, ita ta fata ce. Gyarrata ne da kuma tukwane guda biyu. Waɗannan su ne kayan ɗakin na Fatima. Tabarma da fulo da dutsen niƙa da salka da tukwane guda biyu. Su ne kayan ɗakin na Fatima cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sheikh Albani ya inganta wannan ruwaya mai lamba ta 3301. Saboda haka yanzu sai ka ji mutum ya ce to ni wallahi sai dai a fasa auren nan saboda ba mu da hali. To wani hali kuke nema? Ga Sayyidatu Nisa'il Alamin. Wannan Fatima ta fi duk wata mace a duniya. Duk wata mace a duniya bata kai Fatima ba. Duk kowace ce ma bata kai Fatima ba. A wasu na cewa to har Khadija da Aisha, aka ce an duba a ɓangaren matan aure to ai mata annabi sun fi kowace mace. An duba ɓangaren 'ya'ya kuma 'ya'yan annabi sun fi kowa. So da haka in ka ce mutlaqan to Fatima kenan. Amma in ka ce ai tafsiri sai a ce to kana nufin da 'yar manzo Allah da matar manzo Allah. Kaga ai da bambanci. A mata, matan manzo Allah sun fi kowa a duniya. A 'ya'ya, 'ya'yan manzo Allah sun fi kowa a duniya. To Aisha da Khadija sun fito ne cikin matan annabi. Fatima da 'yan uwanta kuma sun faɗo ne cikin 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce mutlaqan, dan wata aka ce ita ce shugaban matan gidan aljanna, to ai kuma ba ta da mataimakiya. Kaga kenan tafi kowa, tafi kowace mace in ka dubi wannan ruwaya din, wato Nana Fatima. Saboda jaraba da Allah ya mata ta ci na cewa ita ce ta karɓi ta'aziyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka a cikin 'ya'yansa. Kuma Allah ba ta karɓi ta'aziyarsa bayan wata 6 ita ma Allah ya mata wafati. Haka wannan hadisi yana nuna mana sauƙaƙawa cikin aure, rashin tsanantawa, da kuma bar kowa ya daidai gwargwadonsa. Kada a kallafa wa miji abin da ba zai iya ba, ko a kallafa wa mata abin da ba za ta iya ba. Kuma sannan ba abin kunya ba ne a yi aure na marashi da marashi. Akwai auren mai shi da mai shi. Ma'ana mijin yana da shi, matar tana da shi, sai aka sai a gwangwaje. Akwai auren da mijin da yake da shi, matar da ba ta da shi, sai ya gwangwaje ta kuma ta abin da ta iya. Akwai auren da ko matar ce take da shi, mijin baya da shi, shi ma ya ba da abin da ya sauka, su kuma su gwangwaje shi. Akwai kuma auren marashi da marashi, to a nan ne fa ba ka da shi ba ta da shi, shikenan sai a yi abin da ya sauka. Su kawo maka randa, su kawo maka tukunya, su kawo maka dutsen niƙa, su kawo maka turmi da taɓarya. A je nan a tsallaka nan iyakan nan a je a siyo maka katifan nan ta gefen titi ta rimi, haɗo maka da lifin da wato abin da a kawo maka. Ya kai ma kai abin da aka iya. Yadda ba su takura maka ba ka takura musu. Za ka a ce wai ai wance da aka tashi aurenta an yi kaza, ke ba ki da gashi irin na wance, ya za ki kitso irin na wance? Ba ya gaya miki da wance da wance ɗaya ne. An ce mafi asarar lokaci da za ka yi a duniya shine lokacin da za ka tsaya kana kwatanta kanka da wani. To mafi in kana da wani lokaci da ka lalata shi a banza shine lokacin da ka zauna kana auna kanka da wani. Na farko dai kai ba wani ba ne, kai kanka ne. So ya kamata ka karɓi kanka a yadda kanka take, ka yarda da kanka a yadda Allah ya ka. Kada ka kwatanta kanka da kowa, dan wani ba zai zama kai ba, kai ma ba ka zama wani. Wani ba zai ci arzikin ba, ba ka ci arzikin wani ba. Saboda haka Allah ta'ala ya rubuta wa kowa arzikinsa da wadatarsa da samunsa da iliminsa da lafiyarsa da shekarunsa. Wa Umar katiba rizqi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Saboda haka babban asara da mutum zai shi yana cewa yana auna kansa da wani. In kuma akwai wani darasi da zaka ɗauka a rayuwa shine ka duba wanda ka fi, ka duba wanda ya fi ka. Wanda ka fi lafiya, kaga sai ka gode wa Allah, ka fi wani lafiya, ka fi wani imani, ka fi wani. Ka duba abubuwan da yawa da Allah ya maka bai wa kowa ba, to sai ka gode wa Allah.
Amma kullum kana duba wanda aka yi masa fiye da kai, to kaga baka da ranar godiya kenan, domin har duniya ta ƙare ba za ka kamo kowa ba kuma ba za ka wuce kowa ba. Kamar yadda kai ma wani ba zai kamo kowa ba zai wuce ka ba, kai ma duk irin abin da ka samu sai ka zama akwai sama da kai. In ilimi kake takama wani ya fi ka, in kuɗi kake takama wani ya fi ka, in mulki kake takama, ko me kake takama da shi a duniya akwai wanda ya fi ka wannan abin. To kaga ranar da kake kallon wanda ya fi ka ba za ka ce wa Allah na gode ba. Da kullum za ka dinga tunanin ni fa ba a yi min iri kaza ba iri kaza, har ka mutu ma baka godiya. Amma in ka duba a duniya wanda bai kai ka ba sai ka gode wa Allah. In ka duba a lahira wanda ya fi ka sai ka ƙara ƙwazo, tunda lahira waje ne na gasa da kuma gogayya. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ware musu ɗakin su a bayan ɗakin Nana Aisha uwar mu'minai ta ɓangaren arewa kenan, da yake kallon babu Jibril. Kuma akwai wata taga ko wata ƴar ƙaramar ƙofa da wato yake leƙo a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kana son ka shigo gidan Annabi za ka iya biyowa ta nan. Kuma wannan yana nuna mana wato mahaifin amarya ya kamata ya ba da gudunmawa wajen takalif na auren yarsa. Ka a bawa miji komai. To yanzu saboda yanzu zaka ga ma a wasu garuruwan zaka ga taron dangi ake yi, kowa ya ba da tasa gudunmawa, a taimaka wa ango, a sauƙaƙa wa ango, a kuma a baya shi gudunmawa. Wani abokai su bayar, wani dangi su bayar, wani ƴan uwa su bayar, wani abokan aiki su bayar, a haɗa a ga dai an rufa mutum asiri. Hakanan kuma wajen abin da ya shafi walima, wanda yanzu ita ma walima ana kashe miliyoyin kuɗi, wataƙila saboda yawan mutane ko saboda yawan masu buƙata. A kama wani guri ka ji an ce gurin da aka kama mana za a yi walima miliyan kaza. An gayyato kuma masu kaɗe-kaɗe da raye-raye wasu lokutan, a zo a yi kaɗe-kaɗe a cashe, a cashe kuma albarka ta fita. To Annabi alaihi salatu wassalam walimar yarsa an yi da abu mai sauƙi. Daga Buraida yake cewa lokacin da Ali bin Abi Talib ya nemi auren Fatima, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la budda lil urs min walimati, ce ba makawa ga aure sai an yi walima. Qala Sa'dun alayya kabshun, sai Sa'ad ya ce ni zan ba da rago. Sai wani ya ce alayya kaza, wani ya ce ni zan ba da shinkafa, wani ya ce ni zan ba da mai. Saboda sahabbai suka yi karo karo saboda soyayya da ƙauna da take tsakanin su. Wani ya buƙaci buƙata sai a taru a yi masa gidauniya a tara masa. To wannan shine wato kun ga ba wani wahala, ba wani taron ɗaurin aure, ba wani gayya, ba buga invitation, ba wani taro da sauransu. Kai baka taɓa ji ma an ce sahabbai sun je ɗaurin auren wani ba. Tun da kake a duniya baka taɓa ji an ce ana sanar da ɗaurin aure a zamanin sahabbai ba. Babu. Ko abin da ake faɗa, mutum nawa ake buƙata a gurin da za a ɗaura aure? Ana buƙatar aƙalla mutum huɗu, mai karɓa da mai bawa da shaidu mutum biyu. Waɗannan mutum huɗun suka zo shikenan. Ilan wal ishad, ba a san da aure ne a ɓoye, tunda ba abu ne na laifi ba balle a ce a ɓoye shi. Alinun nikah, ku bayyana aure. Sai da haka wasu ma suna ga kawai aka ma ɗaura auren ma ba su je ba. In aka zo masallaci aka ce to jama'a jiya fa an ɗaura auren wannan da wance, don ku sani, shikenan an wuce gurin. Ko ba shaida a gurin, wali kawai da shaidu da wali da mai karɓa da yawa su biyu ne suka haɗa hanya, ya ce ina son auren yarka, ya ce na baka, ko na nema wa ni auren, ya ce ya bashi, ya ba da sadaki. To yanzu ba ta tare ba sai an sanar. Sai ɗaya je masallaci je unguwa jama'a ana sanar da ku cewa ɗan gidan wane fa ya aure gidan wanci, saboda kan jama'a su gansu tare ba su an yi aure ba kuma su fara zargi. Wannan ilan din ya tsaya a matsayin ishad. In aka yi ishad ba sai an yi ilan ba, in an yi ilan ba sai an yi ishad ba. Ko kuma za a iya haɗa ilan da ishad, kuma kowanne zai iya matsaya a matsayin wani. Shi yasa mai risala yake cewa wala ibn biha ta yushhida, sai an samu akalla mutum biyun nan sun ba da shaida kafin amarya. Ko da an ɗaura auren to sai an sanar da shaidu kafin ta tare. Wannan ko saboda fita daga zargi ne da sauransu, da kuma kada mutane su munana zato. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Fatima addu'a a da ke cewa Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a lokacin tarewa. Haka nan kuma ya Abdurrahman addu'a ya ce barakallahu laka. To duk da nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya aurar da yarsa ko bai tsaya iya nan ba, ya ci gaba da bibiyar Yadda take zama a gidan mijinta da kuma yadda suke zama, idan akwai wani gyara ko wata shawara ko wani ƙarin ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan wanda ya aurar da yarsa kuma ya fita sha'aninta kenan, sai tattara ya bawa mijin. Idan mijin ba mai kulawa ba ne, shi kenan, bayan shekaru sai ka ga tilawar da aka yi ta zube, karatun ya lalace, tarbiyyar ta lalace. Shikenan ka je ka tarar wata ta hadda Qur'ani ko ta samu ilimi ko ta samu tarbiyya, ka tarar da ita a Zee Aflam da gidan Badamasi. Kaga abu ya ɓaci, yadda ka kai ta gidan miji kuma ta koma gidan Badamasi, ka gani? To saboda haka sai kaga abu ya zama wani abu daban. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bibiyar zamantakewarsu a yanayi kowane iri na samu da rashi, da kuma ba da shawarwarin yadda za a ci gaba da wato aure. Shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ta bai da lafiya, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya kwashi sahabbai ya je gurin. Haka kuma za mu ga lokacin da Sayyidina Usman ya zo ya ba da uzurin cewa matarsa ba ta da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai ya je yaƙi ba, ya tsaya ya jinyar matarsa. Wannan kaga kulawa ce, an san muhimmancin yaƙi. Ko manzo Allah ya fita, kai kana gida, in bar da jinya me zai tsaye da kai a gida? Manzo Allah yana waje, manzo Allah yana gaba, to kai me zai tsaye da kai a baya? Kai ba kowa ba ne. Manzo Allah ya fita, to kai me zaka tsaya kai a gida? Kawai abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tafi duk yadda za a yi da yi ta kare a can. Saboda haka sahabbai ba sa so a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana waje, su suna gida. Daga cikin abin da wato wasu iya Sayyidina Usman suka kirkiri wasu kistoshi guda uku, irin dai yan social media da suka je suna yaɗa cewa Sayyidina Usman bai je yaƙin Badar ba, ya gudu a yaƙin Uhud, ba a yi bai'atar Ridwan da shi ba. Waɗannan ku su ne manyan darajoji a musulunci. A Badar an yi nasara, duk wanda aka yi nasara da shi yana da wata daraja. A Uhud an sha wahala, wanda aka sha wahala nan da shi yana da wata daraja. A bai'atar Ridwan an yi bai'a, wanda aka yi bai'a nan da shi yana da wata daraja. Ko kowace ya zo fitar da Sayyidina Usman daga cikin ukun gaba ɗaya, ya je ya yaɗa, ya kafe, ya rubuta a social media, masu comment da masu like suka ta yi. Saboda haka sai da wani ya zo aikin haji, sai zai samu Abdullahi dan Umar, ya ce masa, na zo da tambayoyi guda uku. Ya ce to faɗi. Ya ce wai da gaske ne Sayyidina Usman bai je Badar ba? Abdullahi dan Umar ya ce haka ne. Ya ce Allahu akbar, bai je ba. Ya ce to wai da gaske ne ya gudu, yana cikin wanda suka gudu a yaƙin Uhudu? Ya ce haka ne. Ya ce Allahu akbar, ya gudu. To yana cikin wanda ba a yi bai'atar Ridwan da su ba? Ya ce yana ciki. Ya ce sai ce to tsaya ma bayani. Ya ce Badar abin ya taho za a fita yaƙin Badar da shi, sai aka aiko matarsa ba ta da lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tsaya ya yi jinyar matarsa, kuma ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya ya jinyarta. Lokacin da aka dawo daga yaƙin Badar, ita kuma ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ganimar da aka samu a yaƙin Badar ya bashi, kuma ya sa shi a cikin mutanen Badar. Ce to an goge wancan? Ya ce eh. Ya ce a Uhud kuma lalle yana ciki, amma kuma waɗanda suka gudun na
Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu, wa laqad afa Allahu anhu. Yace to kaga Allah ya ce ya yafe musu, kai me naka a ciki? Kai fa baka ma je gurin ba, wanda ya je ne ya gudu, Allah ya ce ya yafe masa. Yace sannan bai'atul Ridwan ai akan Sayyidina Usman din aka yi, domin lokacin da aka nemi wakilin da za a tura ma Qurayshawa, sai aka ce a tura Usman saboda shi yana da alaka daga Banu Umayya yake, ko masu mulki a Makka a lokacin Banu Umayya ne, saboda haka a tura shi, shi za su fi sauraron maganarsa. Da ya je sai suka ɗan jinkirta shi don a gama tattaunawa, sai wani ya yaɗa jita-jita cewa da Sayyidina Usman ya je an kashe shi, wanda ya sa manzo Allah sai yake cewa in ku har sun kashe Usman to ya kamata mu koma yaƙe su. Da haka yake cewa kun ga ba da niyyar yaƙi muka fito ba, da niyyar umara muka fito, da aka ba a yo bai'a ta yaƙi ba, ku zo yanzu mu bai'a, in dai an kashe Usman za mu yaƙa mu kwato jininsa.
Shine kowa ya zo ya ɗora hannunsa akan hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da hannunsa ya ce to shi ma Usman gashi na yi masa da hannuna. To shi bai asama manzo Allah ne ya masa da hannunsa. To kaga shi yasa abu kuma ka nemi bayani ba, yanzu da an faɗi wannan abu ne ka sha bai je Badar ba, ya gudu a Uhud, bai ba da shi aka yi Batul Ridwan ba, a haka aka ba da labarin. Amma kowanne kuma akwai dalilan da suka sa hakan ya faru, kuma daraja ne a gare shi. To kaga sai nan da nan masu yaɗa ƙarya, masu ɗan social media suka ji kunya bisa wannan sharri da suka yaɗa akan Sayyidina Usman, wanda har ya kai wasu ƙasashe, ya kai wasu garuruwa, har kuma an fara zargin sa akan wannan. Shi yasa yake ta inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahamu. Kana da lada na mutumin da ya halicci yaƙin Badar, kuma kana da rabo irin wanda za a baka irin wanda aka ba wanda ya halicci yaƙin Badar. Inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahamahu. Wannan hadisi ne Bukhari wato mai lamba ta 3130. Kan wannan zai nuna mana a yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama bayanin da muke kenan, yadda yake kula da 'ya'yansa, yake kuma kula da tarbiyyarsu, ko da suka yi aure ma har gidan mijinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bi. Za mu buɗe layi don mu ji. Kada a manta, topic ɗinmu shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafita.
Power on.
Wanda muka fito da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kula da iyalansa, har muka zo kan ɓangaren 'ya'ya, muka zo kan zuriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye?
Allah barka da yamma, sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahi, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya ruwa?
Alhamdulillah. Kuma ana ruwa a nan Bauchi?
Malam. A mu kan mun sha ruwa sosai, jiya ma ruwa har ya dan mana ambaliya gaskiya sai yankunan Bauchi.
Eh, nan ma an yi ruwa sosai jiya, kusan kwana ma aka yi ana ruwa.
Wallahi. A to mu ya dan tsagaita yanzu, da safe ne da aka sake sosai, don ɗazu wajen ƙarfe da har 2 da wani abu ana ruwa.
Ina ga iri ɗaya ne, nan ma dai haka ne gaskiya.
Wallahi to.
To me ake ciki, Malam Muhammadu Mahi?
Malam, Wallahi lafiya kalau malam, ina da tambaya haka.
To na'am.
Kaman iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da aka ce har yanzu akwai wasu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin akwai yanda suka takaita ne malam, ko kuma sun dan yadu, dan wasu da suna karerayin cewa su jinin manzo Allah ne ko kuma ƴan uwan manzo Allah ne haka shi ne tambaya na.
To yanzu kaga in mutum ya ce shi jinin manzo Allah ne, ba za a ce ƙarya yake ba, za a ce gaskiya yake ba, kamata a nemi dalili.
Na'am.
Ta yayiwa jinin ne ka ƙaryata shi, ta yayiwa ba jinin ba ne kuma ka gasgata shi. Sai a ce ya aka yi kai kana nan ƙasar Hausawa, garin Bauchi ko Kano ko Katsina ko Maiduguri, to kuma Annabi Balarabe ne, Bahashimin dangi ne, ta yaya aka yi kai ka zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin ba kabila ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba ƙasar ku ɗaya ba, ya aka yi ka zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
To kaga in yana da hujja zai kawo cewa eh, wani jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai auri Bahaushiya, shi kuma ta haife shi. To kaga ya zama ta ɓangaren uwa kenan ya zama sharifi, kaga ba za a to ana karɓar sharifta ta ɓangaren uwa kusa ta ɓangaren uba. Ko kuma a'a, shi babana shine sharifi, ya zo ya auri babata, wato ita kuma ta zama Bahaushiya. To kaga sai a ce eh, to tunda baban naka shine jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai ma kana iya zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, baba ta ce sharifiya jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai babana Bahaushe ko Bayarabe ko Inyamuri ko Bafulatani ko Bakanuri ya aure ta. To kaga sai mu ce ta ɓangaren uwa kenan ko ta ɓangaren uba. To me ina nasaba da salsalar shi wannan abin? Domin Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya ce duk mutumin da ya da'awar shi jinin manzon Allah ne, to a bincika. Idan an bincika an tabbatar shi jinin manzon Allah ne, ya cancanci karamci da girmamawa da mutuntawa. Idan kuma aka bincika aka ga ƙarya yake yi, to a yi masa uquba. A wato ma'ana a ja kunnensa, don bai kamata ka jingina kanka ga inda ba ka jinginu ba. Don ita nasaba ba a sai da ita, ba a kuma wasa da ita. Saboda haka kaga da a ce akwai gwamnati ta musulunci wacce take kula da haƙƙin Ahlul Baiti, Take ba su albashi, take yanka musu albashi. Don akwai jinin manzo Allah a gwamnati ko a ƙasa ko a jiha ko a local government, albashi ake sa masa. A bashi fili ya katon gida saboda kawai shi jinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma a yanka masa albashi, kuma a dinga kula da shi. To amma in aka ce za a yi haka, kowa ma sai ya ce shi jinin annabi ne. To kaga sai an kawo dalili da ya nuna cewa kai jinin annabi ne da gaske, silsilarka da nasabarka da hujjoji da dalilai da shaidu sun tabbatar da haka, to sai a ce wannan lalle jinin annabi ne, duk da ya zo a wata kabila ta Hausawa ko ta Fulani ko ta Bare Bari ko ta kaza, duk da haka shi jinin annabi ne saboda dangin annabi sun zo sun auri irin wannan kabila, don haka jinin ya shiga jikinsu. In kuma an tabbatar mutum ƙarya yake, to kaga za a hukunta shi. Wasu na ga a ɗaure shi a kurkuku har sai ya tuba ya janye wannan abin nasa, wasu na ga a tai masa bulala kullum, a ta zane shi har sai ya janye. Duk da akwai hukunce-hukunce da malamai suka faɗa akan wanda ya ƙarya jingina kansa ga gidan manzo Allah alhalin ba gidan manzo Allah ɗin ba ne. To haka a taƙaice, Malam Muhammad Mahi daga Bauchi, wannan shine jawabinka. Kuma an duba littafai na malaman nasaba kamar littafi Al'arab Bain al-Hasab wan Nasab, Larabawa tsakanin kai waye ko kai ɗan waye, kai waye ko kai ɗan waye. Ka duba wajen mujalladi 10 ne, to za ka samu ba sa wasa da nasaba, kowa yana rubuta nasabarsa. Mu ne nan ba ma riƙewa, wani rashin riƙewa ma fi alheri. In kana yin gaba gaba ka jika maguza kaca kaca, tare kawai in ka riƙe uku huɗu sai a tsaya a nan, ka gani. Amma su nasu rubutacce ne tun daga wani yanzu nan, tun daga kansa har kan manzo Allah yana nan a rubuce, kuma da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa sayyidina, wato sayyid Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim, shi ma da kan Annabi Ibrahim har kan wato Annabi Nuhu har kan Annabi Adam, duk akwai nasaba da take tabbatacciya, rubutacciya kuma karɓaɓɓiya da makamantansu. Duk da ma ce huna daga mutum 20 ɗin nawa suna ganin ragowar sunayen nasabar tabbatacciya ce, amma sunayen ana da ɗan saɓani a kansu. To Allah ya samu dace. Saboda haka mun ga irin kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma iyalansa, da kuma cewa duk da ya aurar da su, to ya ci gaba da kula da su a gida. Misali, akwai wata kissa da wato abin nan ya rawaito cewa daga Sahal bin Sa'adin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen Fatima ko ya zo gidan Fatima, sai samu Sayyidina Ali baya gida. Sai ce ina dan amminki, bai ce ina mijinki ba saboda sulhu ake so a yi. Sai ta ce wani abu ne ya faru tsakaninmu da shi, shine ya ɓata min rai, shine kuma ya fita daga gurina, bai ce komai ba, bai ma zauna a gida ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani, je ka dubo min shi. Sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gan shi a masallaci a kwance. Kun ga mutanen da masu mutunci da daraja, an faɗa ya tafi masallaci ya kama sallah. Yanzu sai ka tafi majalisa ka je ka ta faɗa abin da ya faru tsakaninka da iyalanka, a tsakanin abokanka, sai ka tashi sai maka dariya. Mahaukaci shine yake faɗa sirrin iyalansa a wajen abokansa ko a majalisa ko a gaya wa kawa. Wani ma social media ke shiga, ya ku yan admin, mun faɗa da mijina, ku ban shawara. Ta ce buge shi, ta ce fita ki tafi gidanku, dama ita ma gidan nasu take, da ake kai shawarar ki social media. Wanda zaura na nan dankare da yan matan da suka rasa miji, kuma ke kin yi aure, ki ce wai ki ce wai ki ce wai yan social media su baki shawara. To kya karɓi ko gurguwar shawara, ba ma gurguwar shawara ba, wato karyayyar shawara za a baki. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zo same shi a masallaci a kwance, ga bargonsa ma gefe haka ya zuba akan turbaya, ga kuma turbayan ta ɗan zuba jikinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga kaɗe masa ƙasa ɗin yana cewa qum Aba Turab. Daga nan ne ake kiran Sayyidina Ali Abu Turab, Abu Turab. Ya ce yana son wannan alkunya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya fara masa wannan alkunyar. Hadisin yana cikin Bukhari mai lamba ta 441, a Muslim ta 2409. Cikin Aba Turab, tashi Aba Turab. Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari, Fatahil Bari sharhin Buhari ne, to a cikin juzu'i na 1 shafi na 536 Ibn Hajar yana sharhi akan wannan hadisi. Shi sa aka ce in baka da sharhin Fatahil Bari Na Sahihul Bukhari, to har yanzu kana da sauran aiki, don wannan ƙamusus sunna kenan. Akwai ilimi a cikin wannan littafin. Shi kansa littafin muƙaddimarsa sai da aka shekara 9 ana rubuta ta. Bayan ya tattara ilimi ya zo ya yi ta rubutu, ya yi ta rubutu. Shi ku cikin Fathul Barin sai da aka shekara 20 kusan da biyu. So da haka ba a gama sharhin ba sai da aka shekara 20, 30 da kusan ɗaya, kusan shekara 31. Shi sa ranar da aka gama shi sai da malamai suka taru aka yi walima, saboda ya sauke bashin da ake bin al'umma na sharhin Bukhari. A ce ke cewa wa fil hadis min al fawaid, a cikin wani hadisi akwai fa'idodi da yawa. Daga ciki akwai iya zama da siriki, akwai kuma kwantar da fushin ɗaya daga cikin ma'abota aure idan ya yi fushi. Ice kaga a nan yan ƙananan abubuwa ba sai ka ce to me ya faru, me aka yi miki ba, duk annabi bai tambayi wannan ba. Shi bai ce me aka yi masa ba, ita bai ce me aka yi mata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta to me kuka yi ba, me ya jawo saɓanin. So da haka an yi samu saɓani ba sai ka tsaya ka yi tafsiri, saboda wani abin zaka ji ko ba zai maka daɗi ba. Shi yasa mai sulhu ba sai an tsaya an ka ce to kai zo ke zauna nan, kai ma zo zauna nan, ke faɗi abin da ya miki, ke faɗa, to ka ɓata komai. Sai ka ce kai fita, ke faɗi me ya faru. Ka gama to ke kai fita, ke kuma faɗi me ya faru. Amma an ka ce a kowa ya faɗa a gaban kowa, to lokacin da ake faɗa ɗayan fusata shi ake yi. Kamar an ce wato ka siyo lemo ne mai gas a ciki, ka karkaɗa su, ka karkaɗa, ka karkaɗa, ka karkaɗa, sai ka buɗe guda ɗaya. In ba sa aka ce ba duk fita zai da lokacin ya yi fushi. Amma in ka aje ɗayan ka ba shi lokaci, in ka buɗe sai ka ga ya sauka. So lokacin da ka yi fushi idan ka yi magana, to wannan maganar za ta yi bindiga ne ta kawo matsala. Amma in ka bari sai da ka sauka, sai aka ce mafi munin mataki shine wanda aka ɗauka a cikin fushi. Mafi kyawun mataki shine wanda aka ɗauke shi bayan an yi fushi an bari an huce. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambayi me kika yi ba ko me ya miki ba, kawai shikenan ya lallaso mijin, ya lallaso matar, shikenan an wuce gurin. Kuma yake cewa a cikin wannan wafihi karamu khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan ya nuna mana karamcin manzo Allah, bai ce a je a taho a kira sayyidina, a'a sai ya ce je ka gano ina yake, sai manzo Allah ya tafi gurin sa. Wannan ya nuna mana karamci lokacin da za a yi a abin nan din Barira, za a je bikonta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a kira ta ba, sai tashi ya je. Kaga wannan yana da kyau shi ma a sa shi cikin abin da wannan hadisi yake koyawa. Sannan kuma a cikin dai wannan hadisi akwai istihbabur rifqi bil ashar, wato sanin fahimtar juna tsakanin mutum da sirikansa, da kuma kwantar da fushinsu lokacin da ka tabbatar ‘yarka ce ta yi laifi ko da ba ita ta yi laifi ba, don a zauna lafiya. To za ga iyayenmu in mace ta zo ta ce an mata laifi, sai a ce ya haƙuri ki koma, ya haƙuri ki koma. Ba ma sa tsayawa su jin kai sirikin arziki ne kuwa ka ji an ce ta haƙuri ta dawo, to ya kamata kai kuma ka mutunta ta. Amma wani sai ya ce yau ba kin gani ba, ai na gaya miki zan miki dukan tsiya kuma ki je gida a koro ki ba. Eh, gani yake wannan mutuncin da iyaye suka yi masa, tunda shi ba shi da mutunci, ya ɗauka wannan rashin ƙauna ce ko ba a son ta ne aka lalashe ta aka ce ta dawo, shi kuma sai ya ƙara matsawa ya ƙara cin mutunci. Shi zan ka samu siriki shi ma irin ka, sai ɗauko gora ya ce mu je. Ka gani tunda abin da kake so a yi maka kenan. In ka samu siriki irin ka, sai ka ya ɗauko gora ya sawo ta gaba ya ce mu je a yi ta ta ƙare. Amma ga na da sai ka daka musu ya suna gani tana zuwa kafin ma ta bayani sai a ce kawai ta tashi ki koma, tana kuka haka za a ce a raka ta, ki haƙuri je ki koma. Baba ya fi je fa nan, ce ba komai, je ki, je ki haƙuri, ya gwaɗan wannan ma ki je ki dan siya abu. Uban shi zai ta lallashi a zauna lafiya. To sai wasu suka yi amfani da wannan damar da rashin mutunci ya fara shiga jikin surukai, sai wasu suka fara amfani da wannan damar cewa kamar ba a santa ne tunda an lallaso ta an dawo da ita, shi kuma sai ya ci gaba da wulaƙanta. Ibn Battal wani babban malami ne, shi ma yana da sharhin Bukhari, ya fi anna ahlal fadli qad yaqa'u bainal kabir minhum wa bain zawjatihi bima tubi'a alayhi al-basharu min al-ghadab. Yace komai darajarka da mutuncinka da girmanka, wata rana zaka iya samun a samu ɗan rashin jituwa tsakaninku da matarka, wani ɗabi'a ce dama ta mutum.
Da uhu zalika ila al-khuruj min baitihi wa la yu'abu alayhi. Kuma hakan zai iya sa shi ya fita daga gida. Ku kula da kyau. Da aka samu matsala, Ali bai ce fita ke ba. Muku yanzu da an yi faɗa mutum zai ce ke kwashe kayanki ki san da dare miki. Shi sai ya san da dare masa. Kaga shine kaga an ka daidaita sai ka dawo gida, wani ma bai san me ya faru ba. Tunda shi dama namiji an saba ganin sa a waje. Dan an ganka a waje ba za a san me ya faru ba. Kuma ya tashi ya tafi masallaci. Dama kuma an masallaci an san guri ne na ibada, an ganka a nan ba za a yi mamaki ba. Amma da za a ganka a shagon abokinka, to ko baka ce komai ba, in dai ka kwana a nan wani zai ce a'a ka gan shi fa jiya. Shi abokin ne ma zai je ga a majalisa ya ce jiya jiya rigima suka yi da matar mutum, ai a shago na ya kwana Allah. Ka gani ka ba shi ƙofa. Amma ka tafi masallaci ca za a yi Allahu akbar, yau kuma na ga abin duniya ne ya taso ya sa malai ya zo masallaci ya kwana, ba wanda zai gane me aka yi. To duk waɗannan mutunci ne da fahimtar juna yake kawo haka. Kuma nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu, sai a sati na gaba insha Allahu da rai da lafiya za mu ɗora daga inda muka kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.